Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Bobby kashi na 23. Yau Thursday, Aisha na zaune ofis ɗin shi ita kaɗai a shiku tun da ya fita sallah bai dawo ba, don haka ta bararraje abinta tana ta faman waya da bebinta da har yanzu bai dawo daga tafiyar da ya yi ba. Bayan sun kammala wayan ta yi dialing number Ammi, dan da gaske so take ta je gida weekend, amma Hamma ya ce wai ta bari ba yanzu ba. Ringing biyu Husna ta ɗaga wayan tana cewa, "Adda." Ta ce, "Na'am, ina Ammi?" Husna ta ɗan turo baki ta ce, "Ke Adda, baki da kirki wallahi, daga ɗaga wayan zaki ce ina Ammi, ko gaisa ba zaki bari mu yi ba?" Nan murmushi ta saki tana gyara zamanta ta ce, "To sannu Husna, ina yini, ya gida, ya studies?" Dariya Husna ta yi jin yadda take gaishe ta, ta ce, "Kai Adda." Ita ma tana ci gaba da smiling ta ce, "Ai na ga ba a yi miki, ba a iya miki ne, shi yasa na gaishe ki." Husna ta ce, To ina nan lafiya, ya posting?" Ita ma tana ci gaba da smiling ta ce, "To ai na ga ba a yi iya miki ne, shi yasa na gaishe ki." Husna ce ta ce, "Ina nan lafiya, posting?" Da sauri kamar wadda aka tsikara ta ce, "Posting dai ya zo ƙarshe, ki taya ni murna, wallahi gobe Allah zai raba ni da inyamurin nan in huta da azaba." Dariya Husna ta sake yi ta ce, "Ni fa Adda har yanzu dariya kike bani idan kika kira shi da inyamuri, ina laifin ma ki ce Dr. Bobby?" Taɓa baki Aisha ta yi ta ce, "Ki zauna sai na kira shi Dr. Bobby, mutumin da kowa ya san inyamuri ne shi. Ranar baki ji wayan da na ji yana yi da wani ba, kilan dan uwan shi ne suka yi ta inyamurancin su abun su." Soki ajiyar zuciya Husna ta yi ta ce, "To congratulation, Allah zai raba ki da shi gobe, amma za ku iya a cikin college fa." Tun kafin ta rufe baki Aisha ta ce, "Bakin ki ya sari ɗanyen kashi, ni dai ki ba Ami waya in yi magana da ita. Where is my Habibati?" Ta ce, "Yanzu nan suka fita ita da Hamma, Ammi kuma tana ɗaki ta ce tana bacci, kar in tashe ta." Aisha ta ce, "Ƙarya kike yi, an Allah ki kai mata, I is urgent, please, please, kin ji yar kanwata?" Kafin Husna ta yi magana ta jiyo voice din Ammi tana cewa, "Husna, ɗaukar min waya kika yi ko?" Da sauri ta miƙa mata wayan ta ce, "Dama a ce ta kira, gashi." Bata yi magana ba ta sa hannun ta amsa wayan. Aisha ta wani narke kamar tana gaban Ammi ta ce, "My Ammi." Tsaki Ammi ta ja ta ce, "Zaki magana ko ba zaki yi ba?" Ta sake narkewa ta ce, "Ammi, zan yi, amma fa na yi missing ɗinki sosai wallahi. Wai yanzu Ammi ni ko ɗan pampering ɗina saboda bana gida ba zaki ba? Kuma fa ni ce first love ɗinki tunda ni kika fara haifa." Bata ƙarasa ba Ammi ta ce, "Aisha, zaki ci ubanki wallahi. Abokiyar wasan ki ce ni da zaki na faɗa min irin maganganu? Wato saboda kin ga kwana 2 kina ta zuba rashin mutuncin kina ƙyale ki ko? To zaki dawo gidan nan ki same ni, zan yi maganin ki." Da sauri ta ce, "Ammi, I'm sorry, dan Allah ki yi haƙuri, ban ƙara." Wani tsaki Ammi ta sake yi ja ta ce, "Ina ji, yanzu zaki faɗi your reason for calling me ko kuma iskancin naki zaki ci gaba da yi?" Ta wani maraice kamar abin tausayi ta ce, "Zan faɗa Ammi, dama fa so nake na zo weekend shine Hamma wai ba yanzu ba. Dan Allah Ammi ki ce ya zo ya ɗauko ni, kin ji? Wallahi ina missing ɗinku." Kai tsaye Ammi ta ce, "Sai dai ki yi haƙuri, dan gobe za mu wuce Abuja, na san shi yasa ya ce ki haƙura, amma idan muka dawo ai zai zaki zo, stop worrying yourself." Da sauri Ammi ta ce, "Me za ku yi a Abuja kuma?" Ta ce, "Wani taro ne daɗin ku aka yi inviting ɗinmu, an daga ni sai Najib za mu tafi, banda su Husna, dan na san yanzu zaki ce an tafi da su ba a tafi da ke ba. Na san saboda irin wannan halin naki Daddy ma ya ce a ƙyale su a gida." Ba kunya har wani ajiyar zuciya ta sauke, don wallahi da za a je da su ita ma daga hankali za ta yi sai an biyo an tafi da ita. Yanzu kuwa da ba da su za a ba, ta ji hankalinta ya kwanta. Zuwa weekend din ma ta haƙura, idan sun dawo din sai ta je. A hankali ta ce, "To shikenan Ammi, sai kun dawo, Allah ya kiyaye hanya." Ammi ta amsa da amin, sannan suka yi sallama. Ta ajiye wayan, idan ta ya sauka kan Bobi da ke zaune yayi relaxing kan seat ɗin shi yana kallon ta. Ta zara idanu sosai haɗe da ɗora hannu a ƙirji cikin tsananin tsoro ko ya ji abin da ta faɗa a kan shi. Ta ce, "Na shiga uku." Saura kiris dariya ya subuce mishi amma ya fuske. Instead sai ya ɗaura fuskar shi ya ce, "So abin da kike min a ofis kenan idan bana nan ko? Yayi miki kyau." Haɗiye wani yawu ta yi da ƙyar, cikin ƙarfin hali ta ce, "Sir, dan Allah I'm sorry kaji." Ko kallon ta bai yi ba ya miƙa mata hannun shi ya ce, "Ba ni wayan." A razana ta ce, "Which one?" Ya ce, "Your phone." Nan take ta sake tsurewa don a tunaninta ya ji gulman shi da suka yi. Ta ce, "Sir, dan darajin su Mommy, ka yi haƙuri." Kallon ta kawai yayi haɗe da girgiza kai ya ci gaba da aikin shi, bai sake cewa komai ba. Ita kuwa ɗaukan wayan ta yi ta tura shi cikin jaka tana addu'an Allah ya sa bai ji wayan da suka yi da Husna ba. Karfe 3 ya sallame ta as usual. Tana fitowa suka haɗu da Bili da sauran 'yan hostel suka ƙarasa inda bus ɗinsu yake. Duk suka shiga sai hostel ɗinsu. The following day duk da wuri suka shigo saboda Friday gajeren rana ce and kowa tana so a sallame ta da wuri saboda su samu su wuce.
Lokacin da ta isa ofis ɗin shi yana ta attending patient, sai ta nemi wuri ta zauna kamar yadda ta saba tana sauraron discussion ɗinsu. Wasa ta yi learning abubuwa da dama zaman da ta yi a ofis ɗin shi, don sa ta gaba yake idan yana interacting da patient, ya ce idan sun gama zai yi mata tambayoyi. Don haka take buɗe brain ɗinta da kyau tana kwashe duk abin da yake faɗi. Haka duk prescription ɗin da ya yi sai ya nuna mata. Nan ma idan sun gama ya shiga mata tambayoyi iri iri iri. So have a learning a lot, and ko ba komai ta wannan fannin dai za ta ce yayi abin kirki. Da yake patient ɗin ba masu yawa ba ne, around 12 ya gama da su, sannan ya fara shirin tafiya masallacin Juma'a. Before ya fita ya bata long book ɗinta da yayi signing already, sannan ya nuna mata ƙofa ya ce, "A sauka lafiya." Wani ƙayataccen smile ta sake da har burst dimple ɗinta suka bayyana. Cikin tsantsan farin ciki za ta rabu da shi ta ce, "Na gode, sir." Daga haka ta fice daga ofis ɗin. Bobby ya fita da kallo irin na mamaki, tunda yake da ita bai taɓa ganin such smile kan face ɗinta ba. Yanzu duk wannan excitement ɗin da ya gani kan face ɗinta na rabuwa da shi ne ko kuwa what there is no it? Kai, ai daga gani ma wannan na rabuwa da shi ne. Haka nan haka nan kuma sai ya ji bai ji daɗin yadda ta yi ba. It is bad, ya faɗa a fili kamar he's asking someone. Ganin yana wasting time ɗin shi a banza, kawai ya fita zuwa parking lot. Direba na gano shi ya buɗe mishi mota ya shiga, suka fita daga asibitin. Ita kuwa Aisha ofis ɗin da aka fara posting ɗinsu ta je, nan ta samu sauran colleagues ɗinta a wurin. Kowace an sallame ta an kuma yi mata signing. Daga nan aka ba su certificate, shikenan aka sallame su, kowa ya kama gaba, kowa ta kama gabanta. Ita da Bili tare suka fito zuwa parking lot, amma ba su samu motan Sa'id ba da ya ce zai zo ɗaukar su. Suna ƙoƙarin zama sai gashi nan ya ƙara su, don haka suka ƙarasa inda ya yi parking. Ko a hanya Aisha kasa ɓoye excitement ɗinta ta yi. Bili sai tsokanar ta take, wai daga yanzu tana yi mata laifi, za ta haɗa ta da proprietor tun da shine maganinta. Ita kuwa sai haƙilo take, bestinta na taya ta yana ajiye su a hostel. Suka shiga ciki, shi ma ya wuce. Around 5 p.m. suna zaune room 3A, gaba ɗaya sai labari suke tarawa. They are all happy sun gama clinical posting ɗin su lafiya. Wayan Aisha da ta bari cikin ɗakin suna ta ringing bata ji ba saboda hayaniyan da suke yi. Wata ta zo wucewa ta ji ringing ɗin, shine ta ɗauka ta kai mata ɗakin da suke. Tana duba screen ta ga baby body jiki, sai ta miƙe da sauri ta fita daga ɗakin tana faɗin, "My husband is calling." Rahama ta bi ta da kallo tana dariya ta ce, "Bili, wai ina maganar Sir Abdul ya kwana ne? Na ga Lamiɗo har ta yi mishi kishiya saboda wulaƙanci." Bili ta ce, "Ki bari kawai, wallahi tunda nake ban taɓa ganin mace kamar Lamiɗo ba. She is indirectly rejecting him for that sugar daddy." Gaba ɗaya dariya saka kafin wata ta ce, "Ni ma dai ina mamakin ta wallahi, ta samu mutum kamar Sir Abdul da yake bala'in santa, wai ta ƙyale shi for someone else. She is kind of different." Nan kuma akalar hirar nasu ya koma kan Lamido and her love for sugar daddies. Kowa yana faɗan albarkacin bakin shi. Tana fita ta faɗa room ɗinsu har da rufe ƙofa, sannan ta yi picking. Before she saying anything ya ce, "My baby, I'm back." Wani ihu da ta saka sai da ya janye wayan daga kunnen shi. Lokaci ɗaya kuma ta toshe bakinta tana zaro ido, feeling so ashamed of herself for behaving like this. San bata san da ihun yayi escaping bakinta ba wallahi. She is just so super estimate he is back. Daman ga farin cikin rabuwa da Inyamuri, ga kuma another good news. Shi kuma Prof dariya ya saki sosai jin tayi ɗib kamar ruwa ya cinye ta. Yace, "Baby girl, why are you quiet?" Kamar za ta sa kuka ta ce, "Sorry, ban san yaushe ya fito ba wallahi. I'm just happy you are back." Murmushi ya ƙara saki ya ce, "Don't worry, yanzu dai ki samu ki je waje in ganki." Idanu ta sake buɗewa ta ce, "What you mean? Kana hostel ɗinmu?" Ya ce, "Komai ba zan iya yi ba har sai na ganki." Ai bata jira ya ƙarasa ba ta kashe wayan da sauri, ta rarumi hijab ɗin Bili da ke kan bed ɗinta, ta ɗora kan jeans da shirt ɗin da ke jikinta, ta zura takalmi ta fita. A bakin gate ɗin nasu kuwa ta ga motar shi, bata san time da ta saki murmushi ba. Tana ƙarasa wurin ta buɗe motan yayi ta shiga, sannan ta juya tana kallon shi. Kallon nata shi ma yake yi, yana jin tamkar bai taɓa missing wata halitta ba kamar yadda ya yi missing ɗinta. Ita kuwa banda murmushi da abin ba abin da take yi. A hankali ta ji ya kira sunanta, Aisha. Ta sake ɗagowa tana kallon shi, don tunda suke bai taɓa jin ya kira sunanta Aisha ba. Before she saying anything yayi adding, "Baby girl, I'm tired, please. I'm tired of this hype And sick. I really want to meet your dad. I need to talk to him about you, about your marriage. I'm not a small boy da zan yi ta wasting time ɗina ina soyayya a waje. Shiru ta yi tana sauraron shi, thinking of what to tell him. Har ga Allah ba wai ba ta son auren shi ba ne, no. Kawai dai ta fi so ta fara kammala karatunta, zan sai a yi maganar aure. Amma ta fuskanci he won't let that happen. His last statement ya sa ta ɗan kwaɓa bakinta kamar za ta fashe da kuka, ta ce, "Wato wasting time ɗinka kake yi mako? Soyayya da ni shine wasting of time?" Bata ƙarasa ba ya katse ta da faɗin, "No baby, that's not what I mean. Ina nufin I'm tired. I want to marry you, please." Bata san time ɗin da ta saki murmushi ba saboda yanda yayi da face ɗin shi. Tana duban shi tace, "Baby, saurin me kake yi ne? Zaka aure ni insha Allah." Zai sake magana tace, "Please mana, kana ganin ban gama yi ban ga ko ganin kama ban gama yi ba, zaka fara wani magana daban. Ni dai allow me to look at you sosai, in ya so daga baya sai mu yi magana auren." Murmushi ya saki yana girgiza kanshi, sarai ya gane ta, wai shi yarinyar nan za ta yi ma wayo. Bai sake cewa komai din ba kuwa. Suka yi ta kallon juna kamar wanda suka yi staring competition har tafiya ta hana shi, wai bata gaji da kallon shi ba. Haka yi ta zaune har sai da aka fara kiran sallar magarib, sannan ta ƙyale shi ya tafi, ita kuma ta koma hostel. Washe gari Saturday, Bobby tun da ya gama jamming ɗin shi yayi wanka ya fito, suke zaune falo tare da Momi da Anti Sumi, sai labari suke. Nur ne ya shigo falon da sallama. Bobby ya wani haɗa rai yana kallon shi, ya san tun da ya zo gidan nan fita yake so su yi, shi kuma bai da intention na zuwa ko ina yau. He want to stay home yayi enjoying weekend ɗin shi like any other person, amma it is like Nur yana baƙin ciki da haka. Har ya iso cikin falon ya zauna, bai ce ƙala ba, yana ji suna gaisawa da Momi da Anti Sumi, sai yayi kaman bai jin su, ya shiga danna wayar shi. Bayan sun gama gaisawa, Nur ya daga kan shi yana kallon Bobi, ya ga yanda ya haɗa gidan sama da na ƙasa, kawai sai ya dan girgiza kai, murmushi yana murmushi. Ya san duk wannan attitude da ya fara displaying saboda bai son fita ne, amma shi kuma ya rantse yau ɗin nan sai ya fita da shi, sai su ga yanda za a yi. Hankalin shi ya mayar kan Momi, yawan tattara gaba ɗaya natsuwa da kamun kanshi, ya ce, "Momi, alfarma na zo nema wajen ki dama." Momi ta ce, "To, ina sauraron ka, Nuru." Ya ce, "Ai kin san ana gina new apartment a college hostel ko?" Momi ta gyaɗa kai alaman ta sani. Ya ce, "To wallahi Momi, tun last week muka yi magana da injiniyan nan, ya ce ya kamata mu je da akwai abin da zai nuna mana, amma Bobi sam ya ki zuwa. Yanzu ma da kika gani kira na yayi, ya ce yana can side din, yana so mu haɗu saboda gobe zai yi tafiya kuma zai iya ɗaukar lokaci bai dawo ba, shi yasa na fito. Shi yasa gobe zai yi tafiya kuma zai iya ɗaukar lokaci bai dawo ba, shi yasa na fito. Na san ko na faɗa masa ba yadda zai yi ba, shi yasa na ce gara in biyo ta wajen ki." Momi kawai murmushi ta yi tana kallon shi kafin ta juya tana kallon Bobi da har yanzu ran nan a haɗe yana ɓaɓɓata rai. Dariya ta saki sosai tana kallon su. Wannan diraman nasu ba yanzu aka fara ba. Shi Bobi na da taurin kai da kafiya, shi kuma Nura akwai naci, shi yasa duk irin haka ya haɗa su kai tsaye yake zuwa wurinta, dan ya san ita ce kaɗai za ta iya sanya shi ya aikata abu ko baya so. Anti Sumi ma da ke zaune tana kallon su dariya take. Momi ta sake juya tana duban Bobi ta ce, "Ai ka ji me abokinka ya faɗa ko?" Da sauri ya ce, "Momi, don't mind him, dan Allah, maƙaryaci ne kawai. Babban burin shi ya fitar da ni daga gida, kuma ya san bai isa ba, shine zai biyo ta hannunki." Juyawa ta sake tana duban Nuru, shi ma ya kwaso rantsuwa yana faɗin shi wallahi da gaske yake. Ita ma kuma ta ga alaman da gasken yake, dan haka ta dubi Bobi ta ce, "Ya haƙuri ku je kaji, ai na san ba daɗewa za ku yi ba ko, Nuru?" Da sauri ya ce, "I wallahi Momi, nan da few minutes za mu dawo." Ta ce, "To kaji, ba za ku jima ba, ka daure ku je kaji." Fuskar nan ba sarari ya miƙe zuwa flat ɗin shi. Shi dai ko Allah ya san bai niyan fita yau ba wallahi, amma shi Nuru idan ya so abu kamar ɗa ya so fitowa daga cikin mahaifiyar shi. Kayan jikin shi yayi canjin zuwa tracksuit blue, ya ɗebi wayoyin shi sannan ya fita bayan ya sake feshe jikin shi da perfumes. Nur na ganin ya fito, shi ma ya miƙe yayi sallama da su Momi yana sannan ya bi bayan shi, dan already har ya kai ƙofa. Suna fita compound ya juya yana kallon shi fuska a cinkushe ya ce, Sai ka je ka ɗauko motan ka mu je, dan ni yau na sallami direba na." Nur ya sake sakin smile ya ce, "Dama da shiri na na zo, ai motan yana waje." Harara Bobi ya watsa mai kafin ya kama hanyar wajen. Nur ya bi bayan shi yana kyarkyata dariya. Suna fita ya buɗe motar suka shiga, sannan ya tayar da ita ya kama hanyar college. Ƙarfe 5 saura suka shiga college, amma ba su karasa cikin hostel din ba sai after 5. A gate din female hostel Suka yi parking, tunda injiniyan ya ce mishi yana can. Ya buɗe mota ya fita, shi ma Bobi ya fito, har yanzu fuskar nan a hautsine kamar wanda aka yi ma mutuwa. Shi dai Nuru bai ce da shi komai ba. Ya shiga ciki. Ba su damu da sanar da student shigowar nasu ba, saboda cikin apartment ɗinsu za su shiga ba. Don haka kai tsaye suka zagaya ta backward inda new apartment ɗin suke. Tun kafin su karasa suka jiyo sautin kiɗa na tashi daga wurin, amma ba su kawo komai ba, suka ci gaba da tafiya. Daidai bayan apartment C suke jere kusan su 10, kowace sanye da dogon wando da T-shirt, amma banda Aisha da ke sanye da wata ash color jersey na Manchester da wandon jersey da ya ɗan haura gwiwarta da kaɗan, shi ma ash ne da ratsin red a gefe da gefe, sai kuma number 6 da ke can ƙasan wandon. Kanta ba ɗan kwali, dogon gashin ta gaba ɗaya ya sauka zuwa gadon bayanta. Ta mai da hankalinta sosai kan rawar da take koya musu, tana miming. Masu sauraro, duka duka a nan zan dakata. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.